Bakar Mahmud Gumi. Yace a nan Najeriya babu wanda ya bayyana, ya zabura, ya bayyana inkarinsa ga Shehu Ibrahim Inyass kamar a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ra'isu qudati shimali Nigeria anizak. Yace shugaban alƙalai na arewacin Najeriya a wannan lokacin. Fa innahu kana yusarrihu fi akthar min majlisin min majalisihi, saboda shi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yana bayyanawa ba waje ɗaya ba a cikin, wato ya bayyana guri daban-daban a cikin gaɓoɓi daban-daban a majalis nashi, bi anna Sheikh Ibrahim lam ya'ti ila Nigeria hamilan ma'ahu nifaqa fas. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ce shi fa Ibrahim Inyass ba wai ya zo Nigeria ba ne da munafinci kaɗai, bal jaa ilaiha hamilan ma'ahu al-kufra wal ilhad. Yace Shehu Ibrahim Inyass ya zo Nigeria ne da kafirci da ilhadi. Haka Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya faɗa. Fi isharatin minhu ila bid'ati tarbiyya. Yace ishara, sai Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yayi ishara, ya ce abin da yasa ya ce Ibrahim Inyass ya shigo da kafirci, sai yayi ishara zuwa ga biɗa ta tarbiyatul azkar da Ibrahim Inyas ya zo da ita wannan ƙasar, allati asha'aha baina durqiyin, wacce ya watsa ta tsakanin 'yan ɗariƙa, wa bi khasatan tijjaniyin, a keɓance kuma 'yan Tijjaniya. Shehu Ibrahim Inyass ya karantar da su tarbiyatul azkar, wa anna man dakhala fiha faqad najaha fil wusuli ila al maqsud allazi huwa i'tiqad wahdatil wujud. Ibrahim Inyas dama duk wanda ya san tarbiyatul azkar shine duk wanda yayi wusuli a cikin ta, to za ta kai shi maƙurar da kawai zai zama ta cewa komai Allah ne, ita ce wahdatul wujudin. To da wannan ne Shehu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya kafirta Shehu Ibrahim Inyass. Dr. Muhammadu Tahir Mai Gari ya ce fafi ziyaratin Dr. Tahir Mai Gari rahimahullahu ta'ala ila Sheikh Abubakar Mahmud Gumi fi Kaduna yawm sabt. Akwai ziyara da shi a Dr. Muhammadu Tahir Mai Gari ya kai ma Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a garin Kaduna a ranar Asabar, wanda ya daidai da 1978. Istafsara an ra'ayi fi Sheikh Ibrahim Inyas fa ajabahu bi qawli. Shi Dr. Muhammadu Tahir Mai Gari ya tambayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi me ra'ayinsa game da Ibrahim Inyas, sai ya ce ra'ayi fihi annahu lam yadkhul Nigeria bi nifaqin abadan. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ce shi fa Ibrahim Inyas bai shigo Nigeria da munafinci ba, har abada ba da munafinci ya shigo ba, wa inna ma dakhalaha bi kufrin sarihin makshufin yunadi bihi alalan wa ala ru'usil ashad. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ce Ibrahim Inyas, Shehu Ibrahim Inyass ya shigo da kafirci ne ƙarara, yake kiran mutane a bayyane su zo su ɗauki wannan kafircin da ya shigo da shi. Wa qala lahu, kuma ya ce masa, wa min adati. A Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yake ce ma Dr. Muhammad Tahir Mai Gari, ya ce daga cikin al'ada na an attasila bi kulli man balagani annahu alimun. Yace ni al'ada ta duk wanda ya zo ƙasar nan Najeriya ya ce shi malami ne, ina so in je in haɗu da shi, li astafida minhu, dan in samu fa'ida, in amfana daga gare shi. Wa hadha huwa sababu ittisali bi Sheikh Ibrahim. Yace wannan shine dalilin sababin da yasa naje na haɗu da Sheikh Ibrahim. Wa inda ma tabayyana li annahu kafirun, ya ce yayin da ya bayyana mun cewa Ibrahim Inyas kafiri ne, tabarra'atu minhu, sai ne bara'a da shi, wabta'attu anhu, sai na nisance shi. Ɗan uwa masu albarka, ko anan muka tsaya zai nuna mana cewa kakanmu a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama, yana da aƙidar cewa Shehu Ibrahim Inyas kafiri ne, kuma da kafirci ya zo wannan ƙasar. To wannan dalilin yasa 'yan izala suka raba masallatai da 'yan ɗariƙa, saboda su ɗariƙa sun gamsu da Ibrahim Inyas 100%, ya mai da Najeriya ƙasar shigowansa, ya mai da Kano ita ce wajen zamansa, ya zo ya yi karatuttuka, ya yi daurori, ya yi muhadarori da dama a wannan ƙasa ta Najeriya, wanda ta sa zawiyar a Sheikh Muhammad Salga, manya-manyan ɗalibansa su Mai Gari, su Abubakar Atik da dai sauransu, duk suka runguma suka ɗauki ɗariƙa ta Tijjaniyyar nan a hannun Shehu Ibrahim Inyass, ya daddada masu ita, don haka kuma suka yaɗa ta cikin al'umma a wannan ƙasar. To wannan dalilin yasa muka raba, malamanmu suka raba masallatai da 'yan ɗariƙu, da suka raba makabartu, saboda wannan ɗariƙa tana ɗauke da aƙidu na kafirci. Amma kuma a yanzu da 'yan ɗariƙun nan za su bar wannan dukkan abubuwa na canza addinin nan da Shehu Ibrahim Inyass ya kawo, za su bar shi su ɗauki addinin Musulunci.
Su ɗauki addini irin yanda manzon sallam ya zo da shi, wanda ya dace da Alƙur'ani da Sunna, a bauta wa Allah da shi, wallahi za mu dunkule waje ɗaya, za mu koma makabartar mu ɗaya, komai namu zai zamo ɗaya, mu ringa auren 'ya'yansu, su ma mu ringa ba su auren 'ya'yanmu. Amma in dai ba a yi wannan ba, bayan da za a yi mai haɗa kai, mu haɗa kai da kuma wanda kuma haɗin kai na ibada da waɗanda suke kiran wani matacce. Allah yana cewa in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wala yunabbi'uka mithlu khabir. To kaga wannan mauqifi ne.